Yayi alƙawlin nasu zuran wa buhtana, shine Jalo Ibrahim Jalo, Dr. Ibrahim Jalo akan jara'a da rufe ido da tsaurin ido, kamar ɗaya da ɗaya daga cikin malamansu ya faɗa, ya ce da rashin kunya akan cewa ya faɗi iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna wani mummunan waje. To, shin a cikin sahabbai akwai wanda yake da wannan itiƙadin? To, in ma da shi ba mu san shi daga sahabban Annabi Muhammad wanda zai iya kallon sai na Rasulullah ya faɗi wannan, ba tarbiyyar sahabban Annabi ba. Abin da ya dogara da shi, ban ga littafin nashi, duk da littafin nashi ba ce ma alƙawlin da su da yawa daga cikin malaman lugha wasu sun ga cewa kuskure ya kamata ne ya ce a ra'ayin da su, kuskuren shi da farko. Na saurari firan shi da abin da yake kafa hujja da shi. Dalilin shi babba shine mene? Hadisin sa a ibn Salama wanda ke cikin Muslim, wanda ya ce aina abi, ya ce abi wa abuka finnar. Ina babana? Ya ce babana da naka suna wuta. Sai wasu abubuwa da ya riƙe shubuhat. Ita matsalar ba ta ba ne a musulunci, akwai saɓani, amma duk malaman da suka yi saɓani akan wannan, masu cewa ma suna ƙoƙarin su tabbatar da cewa suna wani yanayi, za ka ga sukan faɗe shi ne a gaban ɗaliban ilimi a guje su wuce, saboda abin yana da hatsari matuƙa. To, wannan abu na farko dai, tambayan na farko, akwai ayar da tunan manzo Allah kai ya domin iya shi la duk ayar da suke ƙoƙarin su tabbata saɓani ne anta, kana koma wajen wasu malaman za ka ga ba haka sai ba shi. Dan haka babu dalili kan wannan. Shi ko me yasa da muka ce babu dalili? Ka'ida ce ta malaman usul: ad-dalilu idza tatarraqa alayhi al-ihtimal batala al-istidlal. Idan hujja ya zamana wannan zai kalla ya ce abu kaza kaza ne, ya ce wannan ayan tana nufin kaza, wannan ma ya kalle ta ya ce wannan ayan tana nufin kaza, kuma kowa yana kafa hujja da ita, to wannan ayan ba wannan ta zama dalili a wajen musulunci. To mu koma, sallamna laka jadalan. Shi wannan bawan Allah ya ɗauki wannan hadisin abi wa abuka finna. Na ɗaya dai abin da za mu malamai da dama sun yi maganganu, wasu ma sun yi inkarin hadisin, a malaman hadisi wasu ma sun yi inkarin wannan hadisin kwata-kwata bai inganta ba, bai inganta ba. Idan ma har ya inganta, sallamna laka, muƙaddara mishi inganta, to sai mu zo mu kalli hadisi. Na daidai wannan hadisin isnadin shi dalalan shi zaniya ne, zato yake tabbatarwa. Ma'anan wannan hadisin zato yake tabbatarwa. To ya za a yi wa hadisi mai dalala wajen tabbatan shi zato ne, wajen ma'anan shi yana tabbatar da zato ne, ya zai tashi ayar alƙur'ani wanda qat'iyyu thubut wa dalala? Shi ko alƙur'ani misali a cikin suratul Baqara Allah yana gaya mana qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim har zuwa ƙarshe. Wannan aya ita tabbatacciya ne, qat'iyyatu thubut ne, sannan qat'iyyatu dalala. Ana bayani ne akan kalman abu, me za ku bauta bayana? Suka ce na abudu ilahaka, za mu bauta ma Ubangijinka, wa ilaha aba'ika. Sai kuma suka lissafo da baba da kaka da ƙanin uba.
Duka sunansu abu, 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 abu a wajen Alƙur'ani. Idan ka ce abi, babana, ba dole ba ne mahaifinka, kakanka ma zai iya zama ma'anan abu a ƙur'ani, a yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Ƙanin babanka ko wan babanka zai zama abu, sannan baban naka ma zai zama abu. To inda da hankali da natsuwa da mutunci, me zai sa ba za mu fassara shi da ma'anan wani ba? Saboda me? A cikin ‘yan uwan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda qat'iyyan qat'an ba musulmi ba ne, ya mutu ba shi a musulunci. To me zai sa dan ya ce abi ba za ka kaddara mishi wancan ba? Wannan ba qat'iyyin thubuti wal dalala. Kai ko naka wanda kake faɗi wancan na abi wa abuka binna zanni thubuti wal dalala ne. Ya za a yi a ce zanni thubuti wal dalala ya tashi qat'iyyin thubuti wal dalala? Wannan wani irin hauka ne. Wannan kenan. Sannan idan muka koma ayan da Allah subhanahu wata'ala ya koro annabawa a cikin suratul An'am, za mu ga Allah yana koro annabawa birjik, amma abin mamaki ayan sai ta kulla ubuwa tsakanin Annabi Ibrahim da Lut, kuma kowa ya san cewa tsakaninsu ba wani ya haifi wani ba ne, amma da kalmar abu shi ne mafi inganci a wajen malamai. Kaga ita kuma wannan ayar ta cikin suratul An'am, kaga ita qat'iyyu thubuti ne, zaniyatu dalala. To ko wannan baya iya haska mana? Idan aka ce Alqur'ani yana cewa wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, idan an ya ce ba za mu yi ma al'umma azaba ba sai mun aiko musu da wane? Annabin Allah. In aka aiko musu da shari'a ba su bi ba, sai Allah ya musu. Domin shi Allah cikin ƙa'idansa yakan sanya annabawa don su zamo dalilin da zai kama bayi ne in zai musu azaba. Rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Allah ya aiko annabawa ne don su zama masa reference. In ya zo ya kama bawa zai mishi azaba, ya ce ba na aika maka annabi ba, kai baka isar ba, na isar, to me yasa baka bi ba? Kaga nan za a kama shi. Yawanci su mutanen idan aka ce musu ma kunna mu'azzibin, su ce a ai sai wanda ya kasance a yina, ai akwai wanda suka tabbata akan addinin Hanafiya, addinin Hanif, raguwan addinin Annabi Ibrahim. To da Allah sai mu ce daga tsakanin Ibrahim zuwa Annabi Muhammad annaba ba annabi? Akwai annabin Allah Annabi Isa, tsakanin shi da Annabi Muhammad shekara 500 da wani abu. Shin bai fi kace ma su yi riko da addinin Annabi Isa ba kafin Annabi Ibrahim? In misali in muka koma irin wannan, sai mu ce to ai da addinin Annabi Isa suka riƙe ne ba, ba wancan za ka yi magana a kai, kamar yadda wasu malamai suke kawo irin wannan. Sannan mu kaddara maka ya jari kai a matafiyanka haka ne. To ban san yadda ya jalo zai da wannan aya wanda ake bayani a ƙarshen suratul Ghafir, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani: walau anna ahlaknahum bi'adabin min qablihi laqalu rabbana lawla arsalta ilayna rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nudilla wa nakhsara. Idan Allah ya zai kama mutane alul fatara misali ya musu azaba, me za su ce? Za su tsaima da Allah hujja. Kaga a can shi ke tsaye musu da hujja, a nan za su tsaye mishi da hujja. Dan me za ka yi mana azaba ba shari'a, baka aiko mana annabawa ba, ballantana su yi mana gargaɗi mu bi ka, ya kuma za ka yi mana azaba Ubangiji? Kenan kaga ahlul fatra ana naju, kuma shine fahimtar mafi yawan malaman musulunci, illa man shadda irin shuzuzu jari. Ina ta mun fahimta wannan kenan. Sannan abu na biyu, wai shin a addini tsakanin Alƙur'ani da sunna, mu dai mun san menene arkanul Islam, su ne tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji. Arkanul iman, imani da Allah da ranar lahira da Littattafai ko da annabawa da imani da kaddara mai daɗi ko mara daɗi. Shin a wannan rukunin imani an ce, shin akwai wani dalili da yake cewa za a tambaye al'umma ranar tashin alkiyama akan, ko ma a kabari za a tambaye su akan imanin iyayen Annabi Muhammad? Baka da dalili akan, baka da dalili. Abin ban tsoro mafi muni daga tarihin shi, wanda tarihi ai ilimi sai ya riƙe shi da wannan jara'an, watan tsaurin ido da tsaurin rai, saboda wai saɓanin shi da wanda suke korewa, ya rubuta littafi. In ka koma kan magabata, Imamun Nawawi ne ya taɓa faɗin wani mutumi, ya ce wannan mutumin ya ce ya rubuta littafi amma ba ga littafi ba. Amma kai a yanzu ka dawo hijira na da shekara dubu kusan 1500, 1443, ka zo a yanzu a wannan karnin ka ce wai ka rubuta, kuma wai ka rasa menene me wai mai jalo yake so ya isar mana mutane. Lokacin da al'umma kidnappers ke kashe masu la ilaha illallah, suke tsare su, su ƙona su da wuta a mota, baka taɓa kowa mu ba san sautinka akan wannan ba, kai rubutu akan wannan ba, ba kai rubutu akan hali da al'umma ke ciki ba, sai kai rubutu akan abin da zai taɓa imanin al'umma, imanin al'umma. Kuma mu je misali, idan har wannan shine manufan Malam Jalo, hadisin da aka taɓa ruwaitowa na ‘yar Abu Lahab. Abu Lahab, kaga ayan ƙur'ani ne qat'iyyu thubuti wal dalala, tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Allah ya tsitsine mishi, ya ce dan wuta ne. Wata rana tana ita mumina ne, saboda akwai Sayyidina Ikrima ibn Abi Jahal, shi ma mumini ne, kuma ga baban shi Abu Jahal. To wannan ɗan Abu Lahab tana tsaye, sai wani sahabi ya zo ya karanta a kusa da ita. Yana karantawa sai ta ji zafi. Wani ya ƙara, sai ta kai gun Annabi Muhammad ƙara, an ci mutunci na, an walakanta ni. Manzo Allah ya ce, me ya faru? Ya ce a gabana ya zo yana karanta ayan tabbat ya da abi lahab, ya san mahaifina ne. Manzo Allah ya faɗa, ya ce kan ku cutar da ni akan mene? Zumunci na. Abu Lahab fa ayan Qur'ani ya tabbatar da cewa dan wuta ne, dan wuta ne. Tabbat ya da abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Amma manzo Allah ya ce kan ku cutar da ni a cikin zumunci na. Ya faɗa wannan fa ba shi ya yi annabi, amma kuma ga Qur'ani ƙarra ya bayyana, amma manzo Allah ya ce kan ku cutar da ni, kan ku ƙara irin wannan. To yanzu dan Allah, idan har wannan Abu Lahab wanda Qur'ani ya bayyana da wannan, shi manzo Allah ya ce karantawa irin wannan ka zo gaban ɗan uwan shi ka faɗa cutarwa ne ga Annabi Muhammad, me kake tunanin kuma kai ga iyayen Sayyidina Rasulullah? Wani irin cutarwa ne kai kuma kai wannan? Bal mafi muni a tarihin shi, rubuta littafi, ya rubuta littafi, kai ne yake kamar ya gabatar da mutane makullin aljanna ya miƙa musu. To me za mu fassara ka da shi? Kuma ka ce mana kana kara aƙidan Annabi Muhammad da wannan mugunyan aƙida naka? Kaga garib jiddan, garib jiddan. Idan dai har manzon Allah ya magana akan ƴar uwan wancan, ƴar uwan nan bawan Allah, to me kake tunani ga zatin sa sallallahu alaihi wasallam, ga iyayensa wanda Allah bai aiko musu annabi ba, bai aiko musu shari'a ba, bai aiko musu duk komai ba, kuma suka koma ya zuwa ga Allah? Kuma kana tunanin Allah ya ɗauki Annabi Muhammad, wanda shine khairul anam, sai ya sanya shi a tsatso na waɗannan wanda ba tsatso mai tsarki ba? Baka ci mutuncin Annabi Muhammad ba? Kuma manzon Allah tahirul mutahhar, mai tsarki, wanda da shi shi ke tsarkake al'umma. Kaga wannan mummunan abu ne a tarihin da'awan shi. Kuma Allah gafarta malam, wata rana an tambayi wani babban malami, Abubakar ibn al-Arabi, Babban malamin fiqhu a mazhaban Imam Malik, sannan malamin hadisi, malamin tarihi, mufassir, ina da shuruh na Muwatta, su irin su Alqabas da shauransu. Aka tambaye shi mene hukuncin mutumin da yake cewa iyayen Annabi Muhammad yan wuta ne, ya ce wannan tsinanne ne, Allah ya tsine mishi. Domin Allah ya ce innal ladina yu'minuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah. Duk wanda ke cutar da Allah da Annabi Muhammad, Allah ya tsine masa, tsinannen Allah ne a duniya da lahira. Wannan fa tsakaninmu da shi ya fi ƙarfin shekara 500 a imani irin na wancan. Kuma malamin hadisi ne, babu shakku na yankan shakku, masanin addini ne wanda ba yanzu duniyar musulmi ba ta da irin shi. Amma abin da ya faɗa ke kuma dan Allah dan annabi, shi Annabi Muhammad ɗin nan ba shine wanda Allah ya bashi shafa'atul kubra, Allah ya ba zai bashi maqamul mahmud, ya ceci duk wani mai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In dai akwai wannan itiqad din, manzo Allah sai ya cece shi, sai ya ceci halitta da yawa birjik, sai kowa ya ci arzikinsa. Annabi zai kai kowa ya fitar da shi daga wuta ya kai shi aljanna, amma ba zai iya fitar da iyayensa ba. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wai menene hikima? Me ake so a isan mana mutane? Shi yasa wasu daga cikin mutanen mu suna cewa makiya annabi ne, sai ka in ana cewa makiya annabi sai ka ga ah, to ai irin wa'annan karinan shi ke nuna, domin wannan kiyayya ke yake nuna. Wanda zaka zo kai rubutu ka ce iyayen shi ɗan wuta ne, a gaskiya bismillah babu shakku akan cewa akwai tuhuma ta kiyayya. To ya kamata da Allah mu kiyaye harshenan. Shi maimaita wannan matsalar ni ba ma na son magana. Ina jin tun da ya fara yin abin shi yana rubutu a Facebook, mutane tsinuwan mutane da Allah ya wadarai ya yi masa yawa, shine wannan ya harzuka shi ya zo ya yi wannan. Bai san mummunan aika aika ya makansa. Duk abin da ya yi, ni Allah ya sani wallahi ba wanda da ya bani sha'awa na shi ba shi. Amma muna fatan Allah ya masa gafara, Allah ya gafarta masa, Allah ya ganar da shi kuskure, ya rubuta littafin da zai janye wannan. Kuma abin da ma mamaki, ƙungiya ku zo kun ƙungiya ne, ku ne Ahlus sunna wal jama'a, duk kun cika media da ihu da haushi da menene. To da kuka yi kuka ce kar ya rinka rubutawa a Facebook, me ya kamata? Sai ku ce janye littafi. Amma da ke duk irin ku wa'e ne, sai aka ce a ga daidai da rubutawa a kenan, kuma haka ne tunanin. Wannan mummunan abu ne. Kuma muka rasa, wallahi ni na yi in gano wai menene hikiman a yanzu a yanda al'umma suke, ka zo kana rubutawa kan ce mutane wai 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 ga makoman iyayen Annabi Muhammad, shine kana ganin burgewa a ciki. Me zai kara mana? Allah zai tambaye mu imanin su? Allah zai mana hisabi ne akan ba mu san imani ba? Ba ka da ayan Qur'ani ko hadisi da ya tabbatar da wannan. Allah ka ba mu da darjewa, Allah ka ba mu da lalacewa, Allah ka sa mu karke mai kyau. Shi yasa babban malami, Allah ya gafarta masa, da Ahmad Bamba wa Ahmad BK, ƙarshen abin da na ji daga gare shi kara mutuncin Annabi Muhammad akan wannan rashin kunya. Yana ɗaya daga cikin wanda ya sifanta wannan rashin kunya ne. Shi yasa abin ya yi ma al'umma zafi. Da irin misali su baye ne yan ɗariƙa, sai a ce ai duk yan ɗariƙa suka shi ɗan ƙungiyan kaza ne. To sai ya zama da kowa kowa ya ji zafi, har su a cikin ƙungiyan mabiyan da yawa suna jin zafin me hikiman wannan. Kuma abin da ya bani takaici, wannan littafin fitowanta wani ke turo mu akan cewa wannan maganganun nashi da ya yi wannan, su wasu manya-manyan ƙungiyar fasto da wane ne da su Alasan barka da murna suka yi. Ya turo musu ne, su kuma sun karɓa suna ta murna. Kaga ya taimaka wajen kawo wa musulunci ta'annuti da Watan ƙalubalanta da kuma duk abin da aka so a nasabta shi ga Annabi Muhammad, za a dogara da maganganun da ya faɗa ne a nasabta. Kuma ka ce da'awa kake zuwa a shigo musulunci, ka rubuta littafi wanda musulmi na bakin ciki da shi, amma kuma wanda suke makiya musulunci kuma suna murna, suna farin ciki da shi. Wannan wani irin tunani ne? To Allah ka gyara mana, Allah ka tsare mana imanin, Allah ka sa mu dace. Amma mutuni mu sani, musulmi in ya mutu har ya koma ga Allah bai san komai ba akan iyayen Annabi Muhammad, ba abin da Allah zai tambaye shi, babu nasi wanda Allah zai tambaye shi. Hadisin Imam Nasa'i cewa Allah ya manzo Allah ya ce in mutum ya mutu Allah zai tambaye shi ne man rabbuka wa ma nabiyyuka wa ma dinuka. Ba a ce za a tambaye shi iyayen Annabi, waye Ubangijinka, annabinka, sannan kuma addininka. Don haka abin da ya kamata mu shagalta da shi, amma hauma hauma da shirme da wasu jagaliya irin na wannan jalam bai kamata al'ummar musulmi su bata ma kansu lokaci a kai shi ba. Allah ya tsare mana imanin, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya ƙara tsare mana harsunan mu, Allah ya sa mu dinga ganin girman Annabi Muhammad, Allah ya sa mu girmama Annabi Muhammad a duk inda muka samu kanmu. Allah kakka ba mu yadda za mu yi mu ci mutuncin sayyidina Rasulullah. Allah mun tuba, Allah ka tsare mana imanin albarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. محمد.